أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Talata, a yau 9 ga watan Ramadan, don gabatar da tafsirin karatu. Mun tsaya a ƙarshen Suratul Balad, yau kuma da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Shams. Wannan sura, Suratul Shams, sura ce makkiya, wanda kuma ayoyinta guda 15 ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da rantse-rantse don ya tabbatar mana da cewar lallai rai ɗayan biyu ce, ko ta zamo tsarkakakkiya ko ta zama mai datti. To duk wanda ransa ta zamo mai tsarki ya rabauta, ya ci ribar rayuwar duniya. Duk wanda kuma ransa ta zama mai datti, to ya yi hasara, ya taɓe. Allah ya kiyaye mu. Allah ya fara da rantsewa da rana, ya ce wa shamsi, na rantse da rana, wa duhaha, kuma na rantse da haskenta, hasken ranar da ɗumin ranar shine duhaha, ko kuma ka ce farkon haskenta shine ake cewa duhan, ma'ana lokacin da ake sallar walaha, farkon hasken rana irin 9, 10, 11 ɗin nan, to wannan tsukun. To amma dai wasu malaman suka ce kawai a ce muɗulaƙin hasken nata, amma dai wasu malaman suna cewa a ce a farkon hasken shine sanda ta fara haske, ƙarfe 9, 10, 11. To ala ta hal dai hasken rana shi ma Allah ya rantsuwa da shi. Kaga Allah ya rantse da ranar kuma ya yi rantsuwa da hasken. Sai ya ce wal qamari, kuma na rantse da wata, idza talaha, idan ya biyo bayan ita wannan rana. Ai daman da rana da wata karɓa karɓa ake, ko rana ta zo ta tafi sai kuma wata ya biyo bayanta. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahari wa kullun fi falakin yasbahuna. Kaga dare ba zai wannan rana ba za ta riski wata ba, wata ma ba zai riski rana ba, kamar yadda dare ba zai riski yini ba, haka kuma yini ba zai riski dare ba. Kowanne hanyar tafiyarsa daban, kuma yana tafiya ne, wannan yana tafiya, wannan yana zuwa, wannan yana tafiya. Yanzu kaman Yammacin nan kaga ai dare ya fara zuwa, amma kuma rana bata gama tafiya ba. Haka kuma ranar za ta gama tsaf, wuni ya wuce, sai kuma kaga daren gaba ɗaya shi ma ya shigo. To haka abubuwan suke. Shi dare yana tafiya da wata da taurari, ita kuma rana tana tafiya da yini. To duka sai Allah ya rantsuwa da su. Waɗannan manya-manyan ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wal qamari za talaha, kaga rantsuwa ta uku kenan. Wannan hari Allah ya rantsuwa da yini, idza jallaha, idan ya bayyanar da hasken ranar. An gane, yini shi yake nuna fa ga hasken ranar nan ƙarara, sai ga ko ina yayi haske tarwai, wanda yake cikin duhu ma yakan gane cewa gari ya waye, saboda ko yaya ƙofa take ko kafa sai wannan haske ya ɓullo ta ciki. To kaga lallai yini yana ƙara fayyace mi hasken rana. Mai Allah ya rantsuwa da sama, wa ma banaha, da abin da ya gina ta. Malamai sun yi fassara guda biyu a nan. Allah ya rantsuwa da sama, wa ma bana, da ya gina ta ɗin. Tunda in an ce ma ɗin, shi kansa Allah ya rantse da kansa da kenan. In kuma ka ce was-sama'i wa ma banaha, da sama da gininta, sai ka ce ma ɗin nan almasdariya ce, ana nufin wa ma banaha ai wa bunyaniha, da ginin sama. Kaga ginin sama ma ai na musamman ne, tunda Allah da ya gina sama bi gairi amadin tarawnaha, ba wani ginshiki da muke gani wanda ya tokare ta, ai ba ƙaramin ikon Allah ba ne ba ginin sama. Da haka shi ma za a iya rantsewa da shi, ya kai matuƙa wajen bunƙaye da ƙawa. Wal ardi, da ƙasa, wa ma tahaha, da wanda ya shimfiɗa ta. Shi ma wannan ma ɗin ko dai ta zama almausula ko ta zama almasdariya. Ko ka ce was sama'i, Allah ya rantsuwa da sama, wa ma tahaha, da wanda ya shimfiɗe ta, ai maddaha, ko ya baje ta, ya miƙar da ita har ɗan adam yake iya rayuwa a kai. Ko kuma ka ce was sama'i ko wal ardi, da ƙasa, ko da kuma me shimfiɗarta yadda Allah ya yi ta a shimfiɗa ɗin nan, shi ma Allah ya rantsuwa da ita. Wa nafsin, Allah ya rantsuwa da rai. Wannan rai ɗin malamai suka ce ko dai ana nufin ran duk wani abu mai rai ya shiga ciki, tunda na kira ne tufidul umum fi aglabil awqat. Na kira mafi yawan lokaci tana nufin komai da komai ya shiga. To wa nafsin ɗin nan, ko ka ce da duk wani abu mai rai, ko kuma a'a wasu malaman suka ce a takasisin ta ce me da ran ɗan adam. To a ce ran komai ɗin ya fi gamayya, ya fi kowa ya shigo, ɗan adam da dabba da duk wani abu da Allah ya halitta, duk wani alam, duk wani taliki ya shiga, duk wata rai. Wa ma sawaha, da wanda ya tsara ta, ya yi ta a yadda take muke ganinta, shi ne wa? Shi ne Allah. Kaga yana rantsewa da ayoyinsa da halittunsa, kuma yana rantsewa da karan kansa. Amma mu bai halatta mu yi rantsuwa da kowa ba sai da shi subhanahu wataala. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kuma Allah ya dasa wannan ran fujuraha, ta yi laifi in ta zaɓi ta yi laifin, wa taqwaha, ko ta yi nagarta ta ji tsoron Allah in ta zaɓi ta yi hakan. Ma'ana kowace rai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mata akan fiɗirar da Allah ya yi ta, za ta iya ganewa wannan abin daidai ne, ya kamata na aikata shi, wannan abin ba daidai ba ne ba, bai kamata na aikata shi ba. Sai dai kawai in ɗan adam ya yi turjiya sai ya zaɓa wa kansa abin da ya ga shi ya zaɓa. Shi Allah ya riga ya sanar da kowace rai abu mai kyau da mara kyau.
Da za a ban mutum min mauludin, babu wani abin haifa, illa wa yulad alal fitra, face sai an haife shi akan tsantsar ɗabi'ar musulunci. Sai dai me? Inna abawahu, iyayensa ne guda biyu, yuhawidanihi, sai su mayar da shi ba Yahudi, aw yunassiranihi, ko su mayar da shi Kirista, aw yumajjisa, mara addini gaba ɗaya. Ka gani? Amma shi a karan kansa, a zubin da Allah ya masa, fitratallah allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Saboda haka Allah ya riga ya shimfiɗa wa rai abubuwa mai kyau ta gane mai kyau, ta gane mara kyau, sai dai daga baya kuma sakamakon tasiri na abokan zama ko iyaye guda biyu ko abokai ko environment, yanayin gurin da mutum yake rayuwa, sai ya canza shi ya zama wani abu daban. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa duk wanda ya tsarkake wannan ran ya rabauta, ya yi nasara. Wa qad khaba, kuma ya taɓe, ya yi hasara, man dassaha, duk wanda ya dauɗantar da wannan ran nasa, ya gurɓata zuciyarsa, ya lalata ɗabi'arsa, ya kangare, ya ƙi bin hanya siratul mustaqima, to ya taɓe, ya yi hasara duniya da lahira. Kazzabat samudu bi tsagawaha, haƙiƙa samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu alayhi salam saboda taurin kansu, saboda ta'addancinsu, saboda zaluncinsu, saboda ƙetarsu, saboda raini da rashin sanin darajar Annabi Salihu alayhi salam. Saboda lokacin da Annabi Salihu alayhi salam ya zo musu da gaskiya, ya yi musu wa'azi, ya faɗakar da su, ya gaya musu shi annabi ne daga wajen Allah, inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim wa tanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Suka ce wala tudiyu amral musrifin, kakku bi masu barna, allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu barna a ban ƙasa ba sa gyara ta. Me suka ce masa? Qalu inna ma anta minal musahharin, sai suka ce kai fa boka ne, kai fa matsafi ne. Wa ma anta illa basharun mithluna, kai ba komai ba ne ba sai mutum kamar mu. Fati bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo mana da aya mu gani in dai kai mai gaskiya ne. Sai ce musu wace aya kuke so a kawo? Mu'jiza suke nufi. Kawo mana mu'jiza. Kaji mutanen da suke fafake cikin dutse su yi gida, ai sun san cikin dutse ba komai, amma sai suka kalli wani ƙaton dutse suka ce abin da muke so da kai, raƙuma ta mace muke so mu ga ta fito ta cikin dutsen nan. Kawai mu ga dutse ya tsage, raƙuma mace ta fito. Abinda kawai za ka yi mana kenan kana so mu yi imani da kai. Ha kuke so? Eh, to shikenan, bari a yi addu'a. Sai addu'a, yana yin addu'a sai dutse ya dare, sai ga raƙuma ta fito. Tana fitowa sai ya ce hazihi naqatullah, to ga taguwa nan daga Allah, Allah ne ya halicce ta, amma tunda kuka takura min sai na kawo muku aya, to ga ta nan an kawo, amma sai ta zama masifa kuma a tattare da ku. Jarabawa ce. Ai duk mutanen da suka roƙi wani annabi sai ya kawo musu mu'ujiza, to in ba ka mu'ujiza, in fa ba su imani ba, to abin zai zama musu matsala.
Hadhihi naqatullahi, amma me laha shirbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum. Ga kogin gari guda ɗaya, rana ɗaya ranar shan ruwanta ne, rana ɗaya kuma ranar shan ruwanku ne. Saboda haka duk ranar da wannan taguwa za ta sha ruwa, to ba ku ba zuwa kogi ɗiban ruwa, ita za ta shanye shi tas. Gobe sai ku kuma ku zo ku yi ba fashin kwana ɗaya ɗaya. Azumin Annabi Dauda ko yau a sha gobe a yi azumi. Ma'ana duk wanda zai ebi ruwa sai dai ya ebi ruwa amfanin yau da na gobe, domin gobe babu. Gobe shan ruwan taguwa ne, kuma ku kuka ce a kawo muku ita, kuma an kawo ga ta nan. To ba ya ce musu kuma wala tamassuha bisu'in, ka ku kuskura ku taɓa wannan taguwa da mummunan abu, kar ku ce za ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azaba mai girma ta kama ku in dai kuka ce za ku taɓa wannan taguwar ta Allah. Me ya faru? Shine a nan Allah yake ba mu labari. To da suka ga wannan taguwar ta fito tana shanye musu ruwa, abin ya ishe su. Duk ran da aiki ya kirme ma baka samu damar ɗiban ruwanka na kwana 2 ba, to ka shiga matsala kenan. Eh, ai duk abin da aka ce ba za ka same shi available ba, to yana da haɗarin gaske, ko ba haka ba? Dama dama ma in wani abu ne banza banza, amma ruwa ai jigon rayuwa ne, ko ba haka ba? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Saboda haka ruwa abokin rayuwa ne. Mutanen nan da suka ga haka sai suka fara mitin, waya za mu da taguwan nan ne, waya za a yi ne, ha kawai ta takura mana fa, gaskiya ba za mu iya ba, ya kamata mu maganinta. Suka tattauna suka shirya tsaf, sai aka samu wani ɗan daba, ɗan iska daga cikinsu. Ya ce ni in kun yarda an yi agreement duk a yanke, ni zan muku maganinta, zan salallaɓa in samu mashi in kashe ta kawai kowa ya huta. Shine izin ba'asa ashqaha, yayin da mafi tsiyacewar mutanen, mafi rashin mutunci, mafi zama tantirin ɗan iska a cikinsu ya zabura. Faƙala lahum, da Annabi Salihu ya gano mitin ɗin da suke da tattaunawar da suke so suke su kashe wannan taguwar, sai ya tare su ya yi musu kashedi, saboda Allah yana da ƙa'ida, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah Annabi Salihu alaihi salam ya ce da su, naqatallahi, taguwar Allah ce fa, wasu ƙuyaha, kuma ruwan shanta ne fa. Fakazzabu, suka ce kai ku rabu da shi, suka ƙaryata shi. Fa'aqaruha, sai suka je suka soke ta, suka kashe ta. Kaga mutum ɗaya ne ya wakilce su, amma da goyon bayan duk sauran an yi mitin, an yanke shawara, kawai maganin wannan abin shine a kashe taguwar. Tunda ku suka kashe ta, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, sai ubangijinsu ya dammara su saboda wannan zunubin nasu. Fasawaha, ya daidaita garin kawai, ya flat ɗinsa, wala ya khafa uqbaha, kuma baya jin tsoron abin da zai biyo baya, saboda baya shakkar su. Tunda ya fi ƙarfin kowa, ta ya za a iya ji tsoron abin da zai biyo baya? Ya saukan musu da tsawa da girgiza ta sama, aka daka musu tsawa, duk suka ruɗe, aka ba su. Sai da suka yi kwana 3 kowa bai san a ina yake ba. Sannan gaba ɗaya Allah ya kashe su.
Mala ya ce aka sama ta'ala, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da hazil ayatil azima, da waɗannan ayoyi masu girma, ala nafsil mufliha, akan rai wacce ta samu rabauta, wa gairiha, da watanta, minan nufusil fajira, daga rayuka masu saƙo. Faƙala, ya ce wa shamsi, na yi rantsuwa da rana, wa duhaha, da haskenta, ai nuruha, ya haskenta, wa naf'iha sadiru minha, da amfaninta da yake gangarowa daga jikinta. Wal qamari, Allah ya rantsuwa da wata, idza talaha, idan ya bi bayan ranar, ai tabi'a fil manazila wan nuri, ya bi bayan rana a wajen masauki, ya bi bayan rana a wajen haske. Kaga ai wata bai kai rana haske ba, ko? Kaga rana ce kenan take fara wucewa, sannan sai wata ya biyo bayanta a wajen mai masauki, ya bi bayanta. Wan nahari, Allah ya rantsuwa da yini, idza jallaha, idan ya bayyanar da hasken ranar, ai jallama ala wajhil ardi, ai ya fayyace abin da yake fuskar ƙasa, aka ga komai ya fito ƙarara, wa awdahu, ya fito da shi fili, haka ake nufi. Wallaili, Allah ya rantsuwa da dare, idza ya gashaha, idan ya lulluɓe ita ranar, ai ya gasha wajhal ardi, ya lulluɓe fuskar ƙasa, fa yakunu ma alaiha musliman, sai kaga duk abin da yake ƙasa yayi duhu. Fata'aqaba zulma, fata'aqubi zulma wadiya, kaga bibiyar duhu da haske ɗin nan, kaga duhu ya zo, haske ya zo, rana ta zo, wata ya zo, wannan bibiyar da suke yi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wadiya, da haske, wa shamsu wal qamar, da rana da wata, ala hadhal alam, akan wannan doron duniyar da kaga suna yi, wannan ya tafi ya wuce, wannan ya zo, bintizamin, kuma a tsare, wa itiqanin, da kyautatawa, wa qiyamin limasalihil ibadi, da yadda suke tsayawa da masalahohin bayi, bintiza akbara dalilin, wannan mafi girman hujja ne, ala anna Allaha bi kulli shay'in alim, da yake tabbatar da cewar lallai Allah masani ne akan dukkan komai, wa ala kulli shay'in qadirin, kuma mai iko ne akan dukkan komai, wa annahu al-ma'budu wahda, kuma lallai Allah shi kadai ya cancanta bauta masa, allazi kullu ma'budun siwahu batil, duk wani abun bauta wanda ba Allah ba ya zama barna ne, ƙarya ne. Was sama'i wa ma banaha, Allah ya rantsuwa da sama da wanda ya gina saman. Ya tamilu annama mausula, mala ya ce wannan ma din za ta iya zama mausula ce, fa yakunu liqsamu bis sama'i, sai ya zama an yi rantsuwa da sama ne, wa baniha, da kuma wanda ya gina saman, allazi huwa Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ya tamilu annaha masdariya, zai iya yiwa kuma wannan ma din wa ma banaha din, ma din masdariya ce, ma'ana ta asalin kalma ce. Fa yakunu liqsamu bis sama'i wa bunyaniha, sai zama an rantse ne da sama kuma an rantse da ginin saman, allazi huwa gayatu ma yaqduru min ma yuqaddaru min al-ihkami wal itiqani wal ihsani, wanda shine makwara abin da za a iya aunawa na kaiwa makwara wajen kyautatawa da a ingantawa. Wa nawi zalika qawluhu, kamar haka ne ma faɗin Allah da ya ce wal ardi, da ƙasa, Allah ya rantsuwa da ƙasa, wa ma tahaha, da wanda ya shimfiɗa ta, ko kace da wanda ya shimfiɗa ta, ko kace kuma da shimfiɗarta. Ai maddaha wa wasa'aha, wanda ya miƙar da ita ya faɗaɗa ta, fatamakkana al-khalqu hina idhin min intifa'i biha, halittu suka samu damar amfana da ƙasar, bi jami'i aujuhil intifa, ta kowace fuskar amfana. Wa nafsin, Allah ya rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ran. Ya tamilu annal murada nafsa sa'iral makhluqati, zai iya yiwa abin da ake nufi cewa rayukan dukkan halittu alhayawaniya, wanda Allah ya halitta, dabbobi da komai da komai da yake rayuwa a doron ƙasa. Kama yu'ayyidu hadha al-umum, Kamar yadda ainihin wato gamewa take ƙarfafa wannan. Wa ya tamilu annal murada, kuma zai iya yiwuwa abin da ake nufi al-iqsamu bi nafsil insan, ana rantsewa ne da ran ɗan adam. Da aka ce wa nafsin ɗin nan ana nufin ɗan adam, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita ta. Al-mukallaf, wanda ake ɗorawa shari'a, bi dalili ma ya ati ba'dahu, saboda abin da zai biyo baya a waɗannan ayoyi. Wa ala kullum, mala ya ce kowanne ma muka ɗauka dai, fan nafsi, kaga rai, ayatun kabiratun min ayatihi, aya ce babba daga cikin ayoyin Allah, allati yahiqqu liqsamu biha, wanda lallai ta cancanta a yi rantsuwa da ita. Fa inna fi gayatil lutfi wal khiffa, domin ta kai makura wajen sauƙi da rashin nauyi. Rai, yanzu an ce rai, ina rai? Ai abin babba ne fa. Wani fa ɗan yatsa za a sare mai sai ga ya mutu, wani ido za a fasa mai sai ga ya mutu, wani kuma an yanke maƙogaron ma amma an ɗinke kuma ya ci gaba da rayuwa. Ko wani an bula mai ciki ya mutu, wani kuma an bula mai amma bai mutu ba, an je an ɗiɗɗinke ya koma. Wani ma ana sani aka yayyanka, aka yanka, aka yanka, aka cicciro wasu abubuwan kuma, amma aka mai aka ɗinke kuma ya ci gaba da rayuwa. Ko amma wani kawai bulawa aka yi aka zare amma ya mutu. Kaga rai ɗin nan lallai ba wanda ya san ya yake, ya take, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da rai. Qul ruhu min amri rabbi, ce ne da su rai yana daga lamarin Ubangiji na. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba abin da aka ba ku na ilimi sai ɗan kaɗan. Haba turawa, ku ƙera duk abin da za ku ƙera, amma ba za ku samu yadda za ku ƙero rai ba. Kwa yi remote, kwa yi inji, kwa yi waye, duk ku yi ku gama, amma rai na ilimin ku bai je nan ba. Haka Allah ya rantsuwa da rai. Yanzu bature sai ya ma mutum, kana zuwa bakin ƙofa gan shi ya tsaya, ko gama yana jujjuyawa, kuma a mai magana amma bai da rai. Wani programming ne kawai, su dabare ne aka shishirya wasu abubuwa da wasu wayoyi da wasu injina. Da zarar wani abu ya ɗan goce, wata waya ta ɗan shiga wani yanayi, shikenan magana ta ƙare. Allah, Allah mun gode maka da yawa. Rai ai ba ƙaramin abu ba ne, ya kai makura da haka shi ma sai Allah ta'ala ya rantsuwa da rai. Fa inna fi gayatil lutfi wal kiffa sari'atu tanaquli wal haraka. Rai yana da saurin motsi, ya tashi daga nan ya koma nan, wata gayyur, ya canza yanayi, wata asur, ya tasirantu, wal infialatin nafsiyya, da kuma ɗabi'u, halayya ta rayuwa, min alhammi, kaga damuwa, wal irada, da nufi, wal qasd, da nufi, da yadda da rashin yadda, wal hubbi, da so, wal bugudi, da ƙi. Duk wannan ɗabi'u ne fa na rai wanda bature bai isa ba. Ko in bature ya ƙera wani abu ya ajiye shi a nan, ya ce da ya sarrafa abin akan duk wanda ya taho ya make shi, da wani abu da shi kansa wanda ya ƙera shi zai taho make shi. Kaga ba rai ba ne ba kenan da shi, sai tashi kawai ake, da ya ga yin kawai ya kai duka, shikenan. Ko to amma rai fa sai ya tantance wannan abun ga yadda yake, wannan abun ga yadda yake. Allah ta'ala duk ya kimsa wannan. Wahiya allati laulaha, rai ɗin nan ba dan ita ba, lakanal badanu mujarradu timsal, da jiki ya zamo kawai kamar wani mutum mutumi ne, shine timsal, la fa'idata fihi, babu wata fa'ida a tattare da shi. Wa taswiyatuha ala ma hiya alai, da yadda Allah ya tsara ran akan yadda take, ayatun min ayatin lahil azima. Lallai wannan aya ce, rai aya ce daga ayoyin Allah mafi girma. Kaga wani an mai an yi daga-daga da shi amma bai mutu ba.
Wani kuma da ya ce wayyo ciki na, ya riƙe kawai haka shikenan ya tafi, magana ta ƙare. Wani fa marinsa aka yi kawai ya waɗe ya mutu. Amma wani an fille mai kunni, an datse mai hannu, an datse mai ƙafa, amma bai mutu ba. Saboda kawai ran Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake sarrafa ta, shi ya yi ta kuma shi ya san yaushe ne lokacinta da za ta daina aiki. Kuma duk gumurzun da za a yi, wallahi ba za a cin mata ba. Khalid bin Walid ya zo mutuwa ya ce Allah ya wadaran rago, Allah ya wadaran matsoraci. Duk gwagwarmayar da ya yi, amma ga shi ya mutu a gida a kan gado. Duk inda mutuwa take, to shi binta yake, bai da tsoro ko kaɗan. Kafin ya shiga musulunci, yau musulunci ɓarna. Da haka da ya shigo ya ce sai na rama wa musulunci abin da na yi masa. Ai rundunarsa, ai su suka wahalar da sahabbai ranar da aka yaƙin Hunainu. Su ne suka biyo ta bayan dutsen nan. Ba Badar ba ne, Uhudu kai, ba Hunainu ba, Uhudu. Ranar yaƙin Uhudu, ai shi ya gana wa sahabbai azaba da shi da rundunarsa. Amma bayan shigowa musulunci, akwai fa garin da aka jefa shi majaujawa, ka san majaujawa wannan abin da ake wullawa, an sa ganuwa haka fa yasa aka sa kaman abin da muke ciro guga kura, haka yasa aka wurga ta makalo katangar, ya kama igiyar. A shi ne sojoji suka kwaikwayi hawan igiya ko, ya kama ya kama ya kama, ya hau, ya haura ya dirga ciki, ana saransa ana suka ma sai da ya buɗe ƙofar, musulmi suka shigo kuma aka ci garin da yake. Duk sara da suka a jikinsa ba zai irgu ba, amma bai mutu ba a wajen yaƙi. Kaga saboda ran Allah bai yi a nan za ta tafi ba. Shi rai kawai lamarin Ubangiji. Qul ruhu min amri rabbi, kawai ka tsaya iya nan. Rai lamarin Ubangiji. Qad aflaha man zakkaha. To kaga rai da zuciya duk abu tare suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna fil jasadi mudgha, a cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat salaha al jasadu kullu, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta ɓaci ma duk jiki ya ɓaci. Saboda nan ne source ɗin, daga nan ne ake haifar da komai. Duk abin da ya gama ɗan adam yana aikatawa, to daga nan yake tasowa, daga nan yake samo umarnin. Zuciya, rai, ƙwaƙwalwa, ya suke ne? Ko ka ce abu ɗaya ne, ko kuma ka ce ‘yan uwan juna ne, ko ka ce aikinsu yana kama da juna. Allah masani, Allah shi ya san haƙiƙanin yadda suke. Zuciya dai tsokar ana ganinta, amma ran kuma ba a ganinsa, ko ƙwaƙwalwa ma ana ganinta, amma dai saƙon a tsakankaninsu yake gudana, su ukun. Domin in ba rai duk ba abin da zai yi aiki. Zuciya kuma in ta daina bugawa, ƙwaƙwalwan ma ba za ta yi komai ba. Hakan ba ƙwaƙwalwa kuma babu zuciya kuma ba za ta tafi daidai ba. Haka abubuwan suke, fuka-fukai ne, wannan ya tallafi wannan, wannan ya tallafi wannan, haka rayuwar ɗan adam take gudana. Allah ta'ala ya ce, ai tsahara nafsahu min adh-dhunubi, duk wanda ya tsarkake ransa daga zunubai, wa naqaha min al-uyubi, ya tsaftace ta daga aibubbuka, wa raqaha bi ta'atillah, ya hauda ita sama ta hanyar biyayya ga Allah, wa alaha bil ilmin nafi, ya kololuwa sama da ita ta hanyar samun ilimi mai amfani, wal amal salih, da aiki nagari, wa qad khaba man dassaha, wanda kuwa ya lalata zuciyarsa ya taɓe ya yi asara. Ai akfa nafsahul karima, ya ɓoye ransa mai daraja, allati laysat Haqiqataha bi qam'iha wa ikhfa'iha, wanda a haƙiƙaninta bai kamata a dankwafe ta a ɓoye ta ba, bi tadannusi bi raza'il, a dattantar da ita har ta yi duhu, ta baƙi ƙirin saboda zunubi da datti. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, idan ɗan adam ya aikata laifi, ransa tana fara fes, sai a zo da wani ɗigo baƙi sai a ɗisa a kan zuciyar. Idan aka ɗisa wannan baƙin a kan zuciyar, idan ya tuba sai a goge, idan bai tuba ba haka za a bar shi. Idan ya kuma aikata wani laifin sai a kuma ɗisawa. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ka ga zuciyar ta yi baƙi ƙirin bayan da fara ce sol. Annabi ya ce wannan shine ran ran. Allah ya ce kalla bar ana qulubihim ma kanu yaksibun, yayi duka kan zukatansu abin da suka kasance suna aikatawa. Da zai zama baya shakka kowa wajen aikata wannan saɓan, baya shayin kowa, a gaban kowa zai iya yi, baya jin ɗarɗar da komai, yana ma jin alfahari yake da wannan saɓan nasa. To zuciyar ta riga ta yi baƙi ƙirin, baya gane wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, baya bambancewa, saboda zuciyar ta riga ta gurɓace. Shine dassu ɗin, shine qad khaba man dassaha. Irin wannan kowa azima ba zai ji ba. In zaka kwana kana gaya mai gaskiya, ba zai yarda da kai ba. Wataƙila ma kanka zai yiwu yana yaƙarka. In ya ji wa'azin ma ba zai fahimta ba, in ma ya fahimta ba zai yarda ba, in ma ya ji alamar yarda zai ƙaryata zuciyar da ta ce mai ya yarda, saboda zuciyar ta riga ta yi baƙi ƙirin. Allah ya sa mata ɗabau saboda shi ya yi dassinta. Falamma zagu azagallahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya tsare mu. Ya lalata ta, wa taraka ma yukammiluha wa yunammiha, kuma yayi watsi da abin da zai darajta zuciyar tasa, ya ciyar da zuciyar tasa gaba. Wasu imali ma yushinuha, yayi ta aiki da abin da zai ɓata zuciyar, wa yusiha, ya dauɗantar da zuciyar tasa. Kazzabat samudu, kaga samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu bi tsagawaha, saboda ta'addancin su, abi sababi duguyaniha, saboda zaluncin su, wa tarafu'iha anil haqqi, da kuma kaucewarsu ga barin gaskiya, wa utuya ala rasulihim, da taurin kai da suka yi wa manzansu. Idan ba'atha ashqaha, lokacin da suka aika wanda yafi kowa tsiyacewa daga cikinsu, ai ashqal qabila, wanda yafi kowa zama ɗan ta'adda a cikin ƙabilar, wa huwa Quddaru bin Salif, shine Quddaru ɗan Salif, shine cikakken ɗan daban nasu, shine ɗan ta'addan nasu, shine wanda baya shakka kowa, baya ganin mutuncin kowa. Aka bashi kwangila, suka haɗu, suka yi mitin, suka yanke shawara, wa zai iya wannan mummunan aiki? Yace shi zai iya. Aka bashi kwangilar, ya tafi da yawunsu li'aqariha, dan ya je ya soke taguwar. Hina tafaqu ala zalik, yayin da suka haɗa shawara suka yanke hukunci. An gane? Wa amaruhu, suka yi umarce shi, fa atamara lahum, ya cika musu umarninsu. Faqala lahum rasulullahi salihun alaihi salam muhaddiran, sai manzon Allah Salihu alaihi salam ya ce da su, yana mai gargaɗinsu, ya ce naqatallahi, taguwar Allah ce fa, wasu ƙuya abin shanta ne fa, ai izaru aqara naqatalla, ku kiyayi kashe taguwar Allah, allati ja'alaha lakum ayatan azima, wacce Allah ya sanya ta ta zamo Alama mai girma a tattare da ku na nuna gaskiyar cewa ni manzo ne daga wajensa. Wala tuqabilu ni'matallahi alaikum bisaqai labaniha, kada ku biya tukuicin ni'imar da Allah ya yi muku da ya ce ku dinga tatsan nonon ta kuna sha. Kaji ba, bayan ma an fito musu da ita a matsayin mu'jiza, kuma an ba su dama su dinga tatsan nonon ta suna sha. Amma duk da haka mutanen nan butuli ne. An tu'aqiruha, ku ce ku kuma za ku je ku soke ta. Fakazzabu nabiyahum salihan, sai suka ƙaryata annabinsu Salihu. Faqaruha, sai suka je suka soke ta. Kaga ba dukansu ne suka soke ba, amma tunda da yadda su sun yi mitin, sun yi ittifaki, sun yanke shawara, kowa ya aminta, ba wanda ya ce bai yadda ba, to sai aka ce faqaruha, dukkansu sun soke ta. Ko yanzu aka zo za a yi wani abu, muna kallo, muna da ikon mu hana, sai ba mu hana ba, muka shiru ko muka ji daɗi ko muka ce a yi, to kamar mun yi ne. Dukkanmu sai Allah ya kama mu da wannan laifin. Hakan na lada ne ma, duk sai a ba mu ladan. Allahu akbar. Suna soke ta, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, sai ubangijinsu ya dammara su da zunubinsu. Ai dammara alaihim wa ammahum bi iqabihi, ya game su da hukubarsa. Wa arsala alaihim sayha min fawqihim, ya saukan musu da tsawa ta sama, suka ji an daka musu tsawa, gaba ɗaya suka rikirkici. Wa rajfa min tahtihim, ta ƙasa kuma aka girgiza su. Fa asbahu jathimina ala rukubihim, suka wayi gari a gurfane akan gwiwoyinsu. La tajidu minhum da'iyan, ba wani mai kira daga cikinsu, wala mujiban, ba mai amsawa. Fasawaha, Allah ya daidaita garin, alaihim akansu, ai sawwa bainahum fil uquba, ya daidaita tsakaninsu a uquba. Ba a ce ainihin wato wannan Quddaru bin Salif tasa daban ba, tasa a'a, kowa da kowa ta shafe shi. In ma ba kai aka mitin ɗin, me yasa da ka ji labari baka ce baka yadda ba? Me yasa baka hana ba? Me yasa baka ɗau mataki ba? Wala yakafu uqubaha, Allah baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Ai tabi'ata, wa kaifa yakafu man huwa qahirun, wanda yafi kowa ƙarfi ta za ya ji tsoro? La yakhruju an qahri wa tasarrufi makhluqun, wanda babu wani abin halitta da zai fita daga ƙarfinsa da gudanarwarsa. Hakimun fi kulli ma qadahu wa shara'ahu, Allah mai hikima ne cikin duk abin da ya hukunta da duk abin da ya shar'anta. Saboda haka baya jin tsoro in yi abu. Wallahu ya hukumu la mu'aqiba li hukumihi, Allah shine yake hukunci wanda ba mai zuwa ya ci gyaransa ya ce nan ba haka za a yi ba, nan ga yadda ya kamata a yi. Wane mutum? Ba wanda ya yi sai wannan. Idan Allah ya yi abu kawai sai dai a sallama subhanahu wata'ala. Da haka tafsirin Suratu Shams ya cika nan da taimakon Allah. Allah muna gode maka da ka ba mu dama muka kawo ƙarshen wannan sura mai albarka. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada gaba ɗaya. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ka yafe mana, ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba. Marasa lafiyarmu na musulmi a duk inda suke, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara inganta lafiyar tamu. Mata masu juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Allah ka warware matsalolinmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Malam Ibrahim yau Allah ta'ala ya masa a cikawa. Yau Allah ya karɓe shi, da za ka jana'izarsa, bawan Allah mai ƙoƙari wajen addini, wanda kullum nan masallaci tare muke sallah da shi. Yau Allah ta'ala ya masa cikawa, ya riga mu gidan gaskiya. An fara azumi tare da shi, Allah bai ƙaddara za a kai ƙarshe tare da shi ba. Muna ta'aziyya ga 'yan uwansa da 'ya'yansa Da sauran maƙota gaba ɗaya, da cewar Allah ya ba da haƙuri na wannan musiba. Shi kuma mune masa addu'a, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna ta zama makomarsa, Allah ka sa shi a aljanna, Allah ka sada shi da rahamarka, Allah ka sanya shi cikin ceton annabinka da littafinka. Allah, mu ma in wa'adinmu yayi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Allah ka sa mu gama lafiya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.